Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina nan tare da 'ya'yanki. Ya yi kyau, sannunku. Yanzu ma baƙi muka sake yi.
Ikon Allah, to ayyau dama gidan nan wuni muke shan baki, su waye kuma suka
To ai wannan ne yanzu kan manya ne. Abba ne ya zo da shi da ƙanwarsa da kuma babbar 'yar sarkin gabas.
Su matan su shigo. Amma Abba, insha Allah har abada ba zai ƙara ganin Sumayya ba.
Idan har biki yafe min ba, Anti Sumayya, wallahi ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Wallahi kullum da abubuwan da muka miki nake kwana nake tashi. Na san alhakinki ne ajalin Shamsiya. Da Allah ya so, da da ni hakan zai faru, amma sai Allah ya ara min tsawon rai saboda in zo in nema mana yafiyarki. Don Allah ki yafe min.
Yarinya, ya ma kika ce sunanki?
Amira.
Amira, komai ya wuce. Domin ba dan kin je kin ƙaryata kanki akan shaidar da kika bayar ta farko ba, da Sumayya bata kuɓuta ba. Don haka komai ya wuce, kin ji ko?
Ni dai dan Allah dan Annabi Umma ta yafe min.
Ni fa na yafe wa dukkan wani wanda ya yi min laifi a cikin gidan nan. Na yafe mishi har a gaban Allah. Mutum ɗaya ce wacce ba zan yafe mata ba, ita ce Kilishi. Ita ma saboda wulaƙancin da ta wa iyayena.
Dan Allah ki ma Ruqayya.
Kin ga ki ƙyale ni. Kar ki yi min wata magana. In dai ba so kike mu sai da hali a gidan nan ba yanzu.
Haba baiwar Allah, mu da muka zo neman sulhu da neman gafara.
To ba zan yafe ba. Na ce ba zan yafe ba.
To Allah ya baki haƙuri.
Amin.
Ai ranka shi daɗe. Wallahi sai dai mu ƙara yi wa Allah godiya. Kuma kai ma da ka tsaya tsayin daka wajen ganin an bankaɗo gaskiyar nan. Wallahi ba mu da abin da za mu ce maka ranka shi daɗe, sai dai mu ta maka godiya, mu ce Allah ya saka maka da alkhairi. Dan wallahi ka zamo uba. Ka zamo uba a gare mu baki ɗaya. Wallahi. Eh, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka na zuwa. Nan minti ɗaya. Eh, Allah ya saka maka da alheri. Yawa eh, do Allah ka tabbatar ƙarfe 6. Ƙarfe 6 za ka zo ka ɗauke ni, kar kai latti don Allah don Annabi. Saboda ba na so ka bar ni sai na fito na taka na zo bakin titin nan don Allah don Annabi. In je yar wayan ma a zo daga baya a zo a ƙwace ta. Don Allah ƙarfe 6 kakkai abin nan, kakkai latti. Eh. Ya haƙuri ranka daɗe. Ka san dan wani dan adaidaita sahu ne. Eh, to shi ya kawo ni nan. To tunda na sai da motar nan da shi ne duk inda za ni akan anguwan a nan a cikin anguwan mu yake. Duk inda za ni shi wannan dan acaɓan dan adaidaita sahu shi ke kai ni, in na gama ya zo ya ɗauke ni. Ka san tunda na sayar da waccan motar ban sai wata ba. To ɗan abin da ake ta ƙoƙarin ma a samu a jujjuya ɗin a samu a sai watan kullum ƙasa ike ƙasa ike inda ka san irin guzurin matafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya baban Bintala, tun ɗazu kana tsaye a nan gurin baka fita ba?
Kika ce me?
Tunanin me kake yi? Na ce lafiya tun ɗazu kana tsaye a nan baka fita ba?
Wallahi na rasa yadda zan yi ne. Na rasa da wace fuska zan je in tunkari Abba Galadima.
Mijin Sumayya?
Shi fa. ‘Yan uwan shi mata suna cikin ɗaki. Ita kuma Maimuna ta ce faufau ba zai ga Sumayya ba. Ta kuma gaya min in je in gaya mishi ya haƙura. Shi ne nan na rasa yadda za a yi in je in masa bayani.
Baban Bintala kenan. Duk abin da Maimuna ta faɗa ko ta yanke, wallahi gaskiya ne.
Ke ma kin yadda kenan?
Ƙwarai kuwa, saboda idan kowa ya ƙi Sumayya, bai kamata Abba shi ya ƙi Sumayya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Maimuna ta fi ni gaskiya, kai kun fi ni gaskiya. Bari in je kai tsaye in masa bayani shi kanshi ya hango kuskurensa.
Gashi nan dai abubuwan sai wadda ka gani. Wallahi.
Haka ne, kamar ka taɓa min wani magana aka.
Eh, akwai.
Da baban mu.
Kai dai wallahi ba wallahi baka iya fitowa ba Rabi. Wani irin saurin fitowa ne haka? A ce har an gama shirya masa tarbar da ta dace?
Na Audu, wace irin magana kake haka ne?
Dan Allah a je a mishi tarbai, kamata kamar mutum wani a ce kashe. A shirya masa abin da ya dace don Allah annabi.
Ya haƙuri Galadima, ka gana daɗe. Ka yi haƙuri, ina can ina ta kokawa da ita ummar taku ne. Ka san wani lokaci idan ta kafe al'amarin nata sai a hankali.
Dan me ya faru baba?
To, ta ce ba ta buƙatar ta ganka yau. Amma ina son in baka haƙuri saboda yanzu tana cikin alhinin abin da ya faru tsakaninku.
In ta tuna abin nan takaici ne yake damunta. Tana jin zafin sakin da kai mai yarta.
Wai dan Allah me ke damun Maimuna ne? Me ke damun Maimuna ne? Wace irin rayuwa ce haka? Ya za ta yi ta hana mutum ganin matarsa?
Matarsa?
Ƙwarai tukun.
Wai ɗan Audu, me yasa kullum kake ƙoƙarin cusa kanka a cikin duhun da baka san yaya yake ba ne? Haba ɗan Audu, dan Allah ka daina min haka.
To mutum da matarsa ka ce sannan a ce ba za a bar shi ya ga matarsa ba?
A ɗan Audu, ba matata bace a yanzu.
Saboda ni matarka ce tunda har yanzu akwai iddarka a kanta. A yanzu ɗin nan zancen nan da muke yi ciki, idan ka ga dama ka so da matarka za koma. Kana iya mai da abu, yana ba zai iya mai da abinsa yanzu ba?
Dan Audu, dan Audu, ni fa ba na son shishigi, ba na son shigege. Ka bar ni in tsara gidana yadda yake. Na menene ina abu kan kana neman ka riƙa warware mu? To je ka zo ka sa ya je ya fito da ita.
Rabe, ni ne nake baka shishigi? Ni din ne kake cewa shigege? To dan Allah don Annabi idan ni ban saka baki a cikin lamuranka na saita ka ba, da wa za a baka? Duk duniya kana da amini kamar ni, kana da wanda ya fice ni ne? In ba na sa maka baki wannan matar taka wata rana ba kore ka za ta daga gidan ba?
To yanzu gaskiya kake faɗi? Ko son zuciya irin taka? Dan Audu, in banda ina jin kunya farin gemun nan wata rana sai na galla maka mari a cikin ta.
A gaban yaro kake wannan magana?
Baba, kai haƙuri, zan so in ga Sumayya.
Ya haƙuri, ɗan Audu ne ke nema ya fusata ni. Ka yi haƙuri kamar yadda na gaya maka in na ƙara lallashinta. Wallahi ran ummin Sumayya a ɓace yake. Babban abin da ya fi damunta shine irin sakin da kai mata. Ba ita uwar ba, ni kaina abin nan ya dame ni. In na ce baka kyauta ba, ba ƙarya ba ne.
Ba a banza na yi sakin nan ba baba, ina da hujjata.
Hujja ta saki?
Kina da dalili. Ai ruwa baya tsami banza.
Baba, kai haƙuri, amma ba zan iya barin nan ba sai na ga Sumayya.
Kai kai! Haba.
Dan Audu, dan Audu.
Ah, to kai za ka yi kokawa da sirikinka ne? Ka fashe je ga matarsa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina Sumayya take?
Tana ɗaki. Bintalo, raka shi ɗakin Sumayya.
Kar ku da na san ɗakin.
Dan Audu, dan Allah ka sake ni. Yana iya shiga su ido huɗu da Maimuna hawan jini ya buge ta ta faɗi ta mutu ni in rasa.
Kar Allah isa ta so ganin nashi. Ta isa ta hada shi ganin matarsa? Wai wace ce ita ne? Rabi, me yasa kake bari yanzu Allah da matar tana juya kanka? Haba!
Ba fa juya na take ba ɗan Audu. Ni a bayan gaskiya nake. Matan nan fa tana da gaskiya. Kamar kai ne ko da yake baka da ya mace shi yasa baka san zafin saki a sako ya ba.
Kai, duk gorin da zaka yi mun kana yanzu kai idan an baka da hankalin kanka da tunanin kanka aka ce ka tare ɗan sarkin gabas, ka tare Abba a kan ya shiga gidanka, wane ne kai? Talaka banza a banza, bango abin jingina, kai ka isa ka hana ɗan sarki kamar wannan shiga? Ka isa?
Dan Audu, yanzu kana son ka juya min bayani saboda Abba Galadima?
A'a, to kai sarautar ka kai waye? Kai zaka haɗa kanka da garin gabas ne? Waye kai? Tsohon karen mota, tsohon banza mai matashi da galan. Ana karen mota sannan kai ga gaya wannan tun da ya taso wala cikin ni'ima yake. Tun da ya taso Abba cikin ni'ima yake.
Haba Umma. Umma, duk abin da na yi bai kamata ki hana ni ganin Sumayya ba. Kamata yake kira ni ki ji uzuri na tukun Umma.
Ba ka da wani uzuri, ba ka da shi.
Umma, ina da hujja.
Wace hujja kake ita? Ba ka da wata hujja, ba ka da wata hujja a wurina. Ka sani sarai Sumayya bata aikata laifin nan ba. Amma aka je aka ajiye ta ana azabtar da ita, za a hukunta ta akan laifin da bata aikata ba. Yan gidanku sun ƙaurace mata. Kai kuma saboda rashin imani ka rubuta takarda ka bi ta har can ka barta ba ta da kowa sai Allah sai mu.
Umma,
Sannan yanzu ka kira min hujja?
Umma, sakin farko baya raba aure har abada. Zama aka yi da zuri'armu da manyan masu sarautar ƙasarmu baki ɗaya. Ga Jamila nan su ne shaiduna. Haɗa baki aka yi aka min dole akan sai na sake ta saboda shari'ar nan da za a shiga. Bai kamata masarauta ta shiga shari'a da 'yarta ba.
Abba, ka yi abin da masarautar ku take so ko? To shikenan, tunda ka yi abin da suke so, dan Allah ni ma ka bar ni in yi abin da nake so akan yata.
Umma, Dan Allah ki gafarce ni. Ba zan iya rabuwa da Sumayya ba. Na sake ta nima saboda in musu yanda suke so. Amma da zarar dama an gama shari'a, zan maida ta gidana. Mu ci gaba da zama na har abada, Umma.
Yallaɓai, na ga rai ya fara ɓaci. Ka yi haƙuri mu je daga waje mu tattauna, in ya so sai mu sake samun lokaci ka dawo mai magana.
Baba, ka yaƙuri. Wataƙila Umma ta fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba. Kai ka san kimar gidanku, kimar ‘yata na sani.
Yaya, ya haƙuri mu tafi. Wata rana za ka dawo insha Allahu.
Duk mu muka jawo, uncle. Please forgive me.
Wallahi ina son zama da kai. Amma a yanzu dole ummata zan yi wa biyayya. Dole magananta zan ji. Wallahi na ji zafin sakin da ka min nima. Na ji zafin sakin da ka min a cikin zuciyata.
Sumayya, please. Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Ba zan iya ba. Ko don maƙiyanki su gani, duk rintsi, duk wahala, muna tare, Sumayya.
Baka tafi, kawai ka tafi.
Ba abin da zai iya raba mu har abada. Na miki alƙawarin wannan ne, Sumayya.
Abba, Abba, don Allah ka tafi. Wallahi ban san ranta ya ci gaba da ɓaci. Abba, don Allah ka tafi. Abba, ka tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani ko? Ka gani zaka kashe min yata ko? Ka gani ya biyo ta ya kashe ta nan ko? Inna lillahi wa Sumayya!
Ku fito min je asibiti.
Ku tashi ku ɗauke ta mu kai ta asibiti.
Ku fito min da
Ku tashi.
Ku dakata, ba ta tukuna, kwantar da ita tukuna.
Ta mutu?
A'a, bari mu nema mata numfashi cikin gidan tukuna, kwantar da ita, bari ta huta.
Sumayya!
Kai.
Kai, uwar me kake a nan gurin ne?
To baba, kai ma me ya kawo ka? Ni murna na zo yi ba, kai ma ba murna ka zo yi ba, ni ma abin da ya kani kenan.
Wai kai gona ba ce ka daina bina duk inda nan ba? Eh? Na ce ka daina bina tunda ba ni na haife ka ba. Ka tafi gurin ubanka.
A to dan me zan daina bin ka? Ni ba kai ne ubana ba? Ai duk inda kai wallahi kafa ka kafata. Kuma sanan da kake wannan magana ba baban mu ta ce ta baka amana.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya, Da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Sanda zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Ai ko Daddy, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko Mommy?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga ni kuma sai ki taho min da green tea domin ina da buƙatar hutu.
Jaka ɗaya da ganyen shayin Jikan Silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin Jikan Sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan Silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mama take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan Sulati, abokin aiki.
Nemi ganyen shayin Jikan Sile domin more ninki 2.5 na wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe makan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai
Hello, and Dala ku kawo mun coffee Opix. Yes, coffee.
Morning, sir.
Good morning.
Ga coffee ɗinka.
Thank you. Wannan menene haka ba taste abu gaba ɗaya kamar an wanke kai kika kawo? Daga yau in za ki haɗa mun coffee, in dai ba sare coffee ba, kada ki ƙara haɗa mun. Kin ji ba?
Yes.
Alright. Ki sauri da Allah ki kawo mun.
Sir, ga coffee ɗinka.
Yawwa, thank you. Wow. Na gode mamana.
You're welcome.
God bless you. Sari Coffee 3 in 1 Instant Coffee Mix duniya ne. Gwada shi domin ka ji ingancin shi.
Oga ya yi gaskiya. Sari Coffee 3 in 1 Instant Mix yana da daɗi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Ban ci nanin ba wallahi, nanin ba ci ni ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wani banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarka shi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna maraba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank, ba ni in baka shine tanka.
Dadi, zan fita, baka samun kuɗin nan ba dai. Dadi, magana nake fa.
Dan Allah, kai kan wani irin bagidaje ne.
Dadi, kai haƙuri dan Allah, me faru ne? Ban saba ganin ka a cikin wannan yanayin ba.
Tun da Shalele ta bar ƙasan nan har yanzu ban yi waya da ita ba. Na kira ta ta video call, na mata magana ta WhatsApp, amma na kasa samun ta har yanzu.
Dadi kenan. In dai wannan ne, yanzu muka gama waya da Shalele fa.
Ta yaya? Yaushe?
Dadi, a yanzu sauƙi ya zo, akwai Smile Voice, Alpha, Ratel da kuma Kirani. Dama wannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa, Dadi.
To duk wannan abubuwan da ka lissafo, a ina za a same su?
Ai Dadi, Hub Data Plug ya gama komai a ciki, zaka samu dukkan wannan abubuwan. A Play Store za a iya saukewa ko kuma App Store.
To ga wayata, sauke mun Hub Data Plug ɗin.
Bayan duk wannan, za ku iya samun data mai inganci a Hub Data Plug.
Za ku iya siyan katin wutar lantarki a Hub Data Plug.
Za ku iya sayan katin jarrabawa kamar WAEC ko NECO. Ku je Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Hub Data Plug.
Hub Data Plug, ku zo, ni ma na zo.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsu da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Allah shi taimake.
Yaya. Yaya, kamar fa ka manta muna tare da kai.
Sorry, ku je, driver zai mai da ku gida yanzu.
Yaya, please.
Ku je mana Amira. Just leave.
To yaya, kai da wace motar zaka tafi?
Zan hau a daidaita sahu kuma me kuje kawai kuje.
Allah kiyaye. Haram! Haram! Habba! Abba akan a daidaita sahu? Wai ku ya a cikin ku babu wacce ta zo da mota ne?
No, ba wata motar da zai shiga. Yaya, mu je idan muka aje kan mu sai mu wuce. Ko ba
Ma fi mishkila. Haka yayi, amma dai a ce Abba akan abun. Oh, la ilaha illallah. Ka ga ranar motata. Da na san irin wannan rana za ta zo, da ba sayar da motata ba. Wallahi in motata tana nan zan iya sai in danka maka makullin sai an gama sabgar nan kaf in ya so a bani. Ka jama'a. Ina ma ban sayar da motar nan ba. Wallahi da ko ina ne sai na kai ka.
Zan kira Lukman sai mu haɗa a can ko?
Wace irin matsala ce ta faru kuma sarki?
No, calm down, President. Ai ba cewa aka yi ta mutu ba. Ina ga wata damuwa ce dai kawai ta farka yadda ita.
Tun ana cikin kotu lokacin bata faɗi ba sai yanzu kawai dai wata matsala ce da bata faru.
No, ko ma me ka gane mu shirya dai mu haɗa a can.
Ok, shikenan, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Shugaba, lafiya? Na waje na jiyo hayaniyarka.
Mu je barka ne.
Ina?
Mu je ne kuma ne ina ne lokaci.
Haba dan Allah, na barka ka je gabas har sau biyu. A can ma kake kwana saboda ka shaida shari'ar Sumayya. Duk da ta dawo gida cikin 'yan uwanta ma, hankalinka ba zai daina tashi ba. Duk wani matsalan da ya dangance ta sai ka je gurin?
Tim muka haɗa domin mu jibanci al'amuranta.
Saboda ita cewa, me alaƙa da ke tsakaninku da ita?
Sabida na taɓa santa a cikin zuciyata, kuma ba zan taɓa mantawa da ita a cikin rayuwata ba.
Idan kana ƙaunan Allah, kar ka ƙara min irin waɗannan maganganun. Wallahi baƙin ciki nake ji. Idan su za su iya tarkata hankalinsu ga baki ɗaya a kanta, kar ka manta fa su ba su da iyali, kai kuma kana da mata. Ba zan ji daɗin hakan ba.
Sumayya ce fa.
Ko ma wace ce? Lukman, kar ka manta, ni fa ina da haƙƙi a kanka. Ni fa matarka ce ta sunna. Na iya ƙoƙarina saboda kar na nuna damuwata akan wannan al'amari, saboda kar ranka ya ɓaci, amma duk ka kasa ganewa.
Siyama, ki yi haƙuri, ki yafe min kin ji? Ki yi haƙuri kin ji? Taimako nake son yi Siyama.
Akwai iyayenta, akwai ƙawayenta, akwai mijin da take wa zaman idda. Duk wannan bai ishe ta ba, sai ka je? Ka faɗa min gaskiya kawai, har yanzu kana son Sumayya a ranka. Sanni ya motsa ko?
Siyama, magana ta Allah ba zan ɓoye miki ba. Har yanzu akwai son Sumayya a zuciyata. Wannan abin yana neman ya fama mu da su. Ga magana gaskiya.
Na lura da haka. Idan Sumayya tana ɗaya daga cikin matan da za ka aura ko ba ta da hankali, ba za ta zo gare ka ba. Ni abin da nake son na tunatar da kai a yanzu, duk abin da za ka yi, ka rinka tunawa akwai mata kusa da kai, sannan ni matarka ce ta sunna.
Siyama, da Allah ki haƙuri kin ji? Hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah.
Da gaske kake a cikin zuciyanka kana bani haƙuri?
A cikin zuciyata Siyama, na yadda ne miki laifi. Dan Allah ki haƙuri ki gafarta min kin ji?
Shikenan, na yafe maka. Ya wuce insha Allah.
Ba komai. Yanzu ma ko fitan nan da ke gani zan yi. Idan baki so a zuciyanki cewa zan fita ba, wallahi ba zan fita ba Siyama.
Dan Allah da gaske?
Har zuciyata da gaske sai ma.
To ka zo mu je ciki, zan gaya ma wata magana.
To diya miji.
Babu wata matsala, amma za mu aje ta zuwa gobe.
Amma likita, menene ya same ta haka har ta faɗi ta suma?
Akwai abubuwa da ke haddasa haka: damuwa, gajiya ko kiɗimewa. Har kun gama? Ai ba wani aiki ne mai yawa.
Audu.
Yawwa, na ga wani dalili ma, tana ɗauke da juna biyu.
Eh?
Juna biyu? Sumayya, dama kin san kina da juna biyu?
Wallahi ban sani ba.
Ai gara ma da kika sani ma, kina da juna biyu har na wata 3.
Congratulations. Ikon Allah, Allah mai tsananta rabo. Ashe duk hatsaniyan da ake yi, akwai abin da Allah ya ajiye na zumunci na har abada.
A'a, ikon Allah.
Gaskiya mu kawai ka gama abin da kake yi sai mu koma tare, ba za mu ƙyale ka ko?
Eh.
Yawwa, na ce Allah ya sa baka tafi barin ka daɗe. Allah shi taimake ka, na zo maka ne da wani albishir.
Albishir kuma?
Ranka daɗe, nan da wata 7, nan da wata 7 za ka zama uban ɗa.
Ban fahimce ka ba, Baba Dawuda.
Hada ta kunne na naji, da kunne na naji cewar Sumayya tana da ciki wata 3.
Dan Allah da gaske kake?
Kan ba haka ban naɗe. Haɓa ranka daɗe, ai ba zan maka wasa ba, ai babu wasa tsakanina da kai. Kai ba ma ni ba ranka daɗe, babu wanda ya isa izo maka da wata magana ta wasa. Ai ranka daɗe, idan ma kana shakka mu koma kafin ka tafi yanzu, ka ji ta kunnen ka ta gaya maka.
Allahu Akbar. Allah, na gode. Na gode Baba Dawuda. Lallai ka zo da babban albishir. Abin nan ya mini daɗi fiye da yadda kake zato.
Ai dole kai farin ciki ranka daɗe. Ranka daɗe, ba ma kai ba, ni kaina da na zo da wannan albishir. Ni ma na san dole ni ma a faranta min rai. Allah ya tuba in bar da ma abin ya cimma yanayi. Yo ko jirgin sama aka ɗauka aka bani shi a matsayin tukwicin wannan farin ciki. In baccin ban da gurin fakin ɗinsa, ni da shi na ce ma a bani a matsayin tukwici in yi so in ga 'yan baƙin ciki sai dai su mutu. Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Na gode.
Eh.
Na gode sosai. Jamila.
Yaya, muna taya ka murna.
Thank you.
Wannan su ma ai ba 'yan uwanka ba ne? Eh. Ai ku ma kuna da 'yancin ku nuna farin cikin ku. Dan kun ɗauki wani abu kun ce min gashi kuma ku dan ku nuna farin cikin ku. Wallahi babu wanda zai hana ko ranka dai.
Ni bari in je in siyo waɗannan magungunan ko kuwa?
Shigo, shigo, shigo. Bismillah. La ilaha illallah akbar. Allah ne yadda su. Shigo ka ga uwar ɗanka. La ilaha illa Allah ne yadda ya so. Wallahi na san ko ba a bari ka ga fuskar matarka ba. A bari ka ga daidai shacin cikin inda gurbin da ɗanka yake kwance. La ilaha illallah Allah bai yadda ya so.
Su ɗan Audu, saboda Allah, saboda Annabi, da kwakwazanka har ka gaya ma Abba?
To laifi na yi? Ai mai bishara ta farin ciki baya laifi Rabi.
Abba, ina maka barka da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu baba. Umma. Ki haƙuri, yanzu zan fita.
Ai mu ma Rabi ai kamata yi mu ba su wuri su dan gana ko? Bismillah. Ba su wuri, ba su wuri, zo mu je.
Ka yi haƙuri, Abba.
To ni ma bari.
A Rukayya, please. Ba sai kin je ko ina ba ai. Ki ai ba kun yi ki. Sumayya. Dama kina da juna biyu?
Haka gwada likitoci ya nuna.
To, amma me yasa baki faɗa min?
Ni ma ban sani ba. Kuma ko da na ji alamu, ai ban san ta yadda za a yi in gaya maka ba tunda ina can gidan yari a garkame ni kaɗai.
Sumayya, kin san dai dole mu yi rayuwa tare yanzu.
Abba, ka yi haƙuri, amma bana tunanin zan iya komawa gidanka.
Dan Allah, dan Allah Sumayya ki dawo. Please, ki yi haƙuri. Ba zan mai da ke da ƙarfin shari'a ba. So nake ki dawo da yardarki da san ranki. Kuma na miki alƙawari ba wani mahaluki da ya isa ya sake taɓa ki. Idan kina so ma zan je aje ki a can wani wajen daban. Babu mai sake ganin ki. Ai darajar ki a yanzu ba kaman a da ba ne. Dole kowa ya girmama ki kuma dole kowa ya lallame ki. Kuma na miki alƙawari duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa ki ko ya yi ƙoƙarin faɗa miki ko da baƙar magana ce, to wallahi zan yi shari'a da mutum ko ma wane ne.
Abba, duk ba sai an kai ga haka ba. Kamar yadda ka bi umarnin manya ka sake ni, ni ma haka ba zan iya ƙetare umarnin iyayena ba in koma gidanka.
Sumayya, bai dace mu yi nesa da juna ba a wannan lokacin.
Saboda ina da cikinka?
A'a, no. Why don't you ever believe me when I tell you I love you, Sumaya? I love you. I just want to be there for you. Sumaya, please.
Wallahi Allah dai kawai ya kaddara cewa za su haɗa jini. Amma ba don haka ba da sai in ce.
Ki ce me? Maimuna.
Idan biki gode ma Allah a wannan al'amarin ba, butulce masa zaki yi?
Talatuwa, mutanen nan ba su da kirki. Yanzu ɗan ɗa ko ɗa da Sumayya za ta haifa, za su iya tsaninsa saboda kawai Sumayya ce za ta haife shi.
To sai me dan sun tsane shi?
Wallahi tallahi duk abin da suka ga dama su mishi, in dai har uban shi na tare da shi. Menene a ciki?
Maimuna.
Maganan gaskiya ya kamata ki bar Sumayya ta koma ɗakinta.
Dole su haƙura su ƙyale min Sumayya. Ba dai ga ɗanan za ta haifar musu ba, Allah ya ba da lafiya.
Maimuna, da a haifi ɗa a waje, gara a haifi ɗa a gidan uban shi.
Talatuwa, in dai da raina da lafiyata, to Sumayya ba za ta koma wannan gidan ba, sai dai in an fi ƙarfi na an tilasta ni dole sai a maida ita dole, to shi kenan.
Ga ma mutanen arzikin nan zuwa. Sa ta yaya.
Da sauƙi jikin, alhamdulillah.
Eh, wallahi tana ma ciki. Tana ciki ita da mijinta.
Mijinta kuma?
Eh, ah, to mijinta mana. Allah da yanzu dai tana ɗauke da juna biyunsa. Ai kaga dole.
Haba ɗan Audu, ko lasifika za mu siya mu baka ne ka shiga cikin gari ka karkashe la Sumayya tana da ciki. Wai me yasa kake haka ne? Ɗan Audu, dan Allah kanwa ta riƙa jika a bakinka.
Haba Rabi. Yanzu idan kai baka shi kenan dan kai baka shirya zaka ba da goron faɗin wannan ciki ba? Baka shirya ba da goron ka bari mana, ai ba za a rasa wani wanda zai ce ga tukuici na faɗan goron faɗin wannan ciki ba. Dan me kake irin wannan abin ne?
Wai dama juna biyu ne sanadiyar cutar ta?
Eh, gaskiya mu ma ba mu tsammani cikin ba. Sai da muka zo nan likitoci bayan sun gwada ta suka ce mana tana da ciki.
Iko sai Allah, gidan sarkin gabas an samu ƙaruwa. Wato duk wannan rikicin da aka sha a baya ashe rabo ne. To Allah ya raba lafiya.
Ma ina ga ai bai kamata a bar su shi da ita ba, duba da yadda take ranta a ɓace kuma da irin abubuwan da ya yi mata.
Haka ne, ganin ci ai suna tare ma da ƙawarta Rukayya, suna tare, ai ina gaba wata matsala.
Raba ko fa ba ta tare da kowa. Ai tana tare da mijinta. Banda abin ka bawan Allah yanzu to shikenan a duk faɗin Afirkan nan akwai wanda ya fi cancanta da ya kasance tare da ita bayan shi wanda yake ciki?
Eh? Ai babu. Saboda tana ɗauke da ajiyarsa mai girma a cikin cikinta.
Ok, na ji.
To ai alhamdulillah ma. Wallahi ni da Rukayya ta mun waya hankali na tashi. Din na tsorata. To amma tunda jikin da sauƙi alhamdulillah, kuma abu ne da rabo ne riga ya zo.
A da sauƙi sosai matuƙa ga.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu dai baba, za mu iya shiga mu ganta?
Insha Allah. Za mu iya zuwa ma.
In je in nuna musu wajen?
Sumayya, insha Allah za ki dawo gare ni, kuma ba tare da takura. Ba zan miki dole. Rukayya, za mu yi magana a waya.
Na yi kuka a zuciyata za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna za ya bi ni.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Baba, ni zan wuce, amma zan iya dawowa a kowane lokaci.
To, ne maka fatan alkhairi.
Labari na wai yaushe za ya kare ban ga alama ba.
Zan koma gida mama.
To, Allah ya tsare.
Sauka lafiya.
Ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame
To lamarin inda aka ce da mata a ciki ranka ne sai dai fa a hankali. Wallahi kuwa. Ranka shi. Allah ya yi.
Kai, waye wannan?
Mutumin kenan. Ai AA Galadima kenan, raba gardama. Alhaji gayan nan baka nan baka san irin gwagwarmayar da muka yi da shi ba, zuwa ɗaya wa shugaba ya ɗauki antusu.
Shi ya isa yau shugaba zuwa ɗaya kawai da ya ɗaga mai kafa.
Kamar ya ɗaga mai
Ko yanzu ya shuna mana shi ba ya mun kwato ta ba.
Ka kwato ta a ina? Kai billahi lazi mai kwato wannan hede lillahi wahidil qaharu.
Ranka shi da sai yaushe kenan? Sai yaushe ranka shi da?
Kar ka damu Baba Dan Audu, zan neme ka.
Amma dai albishir ne, ka san babban albishir wannan da na abin nan ba. Eh, ranka ni roƙon da nake wa Allah, Allah isa ta haifi ɗa namiji kuma mai kama da kai.
Kar ka damu Baba Dan Audu, zan neme ka, zan ganka.
Galadima ga ni ga ka kuma ai kwatance bai yi wa mage ragama. Ye? To.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa.
To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'an nan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnenki ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira mun Awal. Maza mana!
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaga honi shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Lallai riƙewar taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Wa yake kuka a ciki ne?
Raba ne wallahi. Ciwon sikilan shi ne ya tashi. Haka yake mai idan ya tashi ya ta kwankwatsan shi yana kuka.
Ya ba ku ba shi magani ba.
Kawu kenan. Ciwon sikila ina ya ga magani? Sai dai ka zura ido kai ta kallon takaici.
A'a, ba ku dai nema ba.
Kawu, wanne ne maganin?
Immunizine for sickle cell.
Daga kamfanin Rahama Integrated Concept Limited. Immunizine an yi shi ne da itatuwa guda huɗu domin rage raɗaɗi da kuma irin sauran larurorin da masu ciwon sikila suke fama da shi, kamar su jajayen idanuwa wato jaundice, da kumburin ciki, da kuma irin raɗaɗin nan da kwankwatsa da masu ciwon sikila suke fama da shi. Sannan yana rage yawan ƙonewar jini ga masu ciwon sikila. Shan Immunozine capsule safe da dare ga manya da yara ya kuma samu amincewar Research Gate.
Kenan ana iya baka shi a kowane asibiti. Suna kuma da Immunizine for Men domin maza masu fama da cutar prostate, wato wahala wajen yin fitsari ko kuma ka yi fitsarin ka ji kamar bai gama fita ba. Muddin ka haura shekara 40, to kana da buƙatar Immunizine for Men ya zama abokin tafiyarka. Ana samun Immunizine a asibitoci da manyan famasi a faɗin tarayyar ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofisoshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu. Yana ba mu damar raba ra'ayoyi, nishaɗi da kuma sada zumunta. Domin gudun ɓacin rai, asarar kuɗi ko kuma katsewar intanet lokaci guda, kana da mafita guda ɗaya tak. Bilal Sada Soft, madogara da babu irinta. Latsa *347*15# domin ci gaba da morewa da intanet mafi sauri akan kowane network. Zama cikin haɗin kai mai ƙarfi, kallo, hira da aiki cikin sauri da inganci. Bilal Sada Soft ne ke kawo maka sabuwar ƙwarewa. Kasance da Bilal Sada Soft domin farin ciki mara yankewa tare da iyalanka da kuma abokan hulɗarka.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Dorosoft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari.
Doro Soap ba mu da na biyu. Baka wata shawara? Wallahi Rabe, ta aiki. Wallahi Rabe da ni ne kai. Tana fitowa zan ce ki bi mijinki.
Haba ɗan Audu, da ba mijinta ina. Yanzu kai ɗan Audu ko alhini irin fargaba da halin da Sumayya ta shiga ba kai ba. Ɗan Audu, wai ina da awa soyayya da kake wa Sumayya? Ɗan Audu, yanzu kai akan hankalinka idan aka baka in Sumayya ta fito sai ka ce ta tafi gidan sarkin gabas? Haba ɗan Audu.
Ni fa ba cewa na yi ta tafi garin gabas ba, ca ne tafi mijinta. Haba, yo abba san tafa ike yi. Zai kana jin zai batta ta cuya ko wani abu? Kai zancen nan fa da ake yi, akwan a tashi in dai jariri yana zama ango, zancen da muke ciki fa ɗan sarki ba ma ɗan sarki ba, sarki ne fa a cikin Sumayya. Sarkin garin gabas wanda kai wallahi ko ba daɗe ko ba jima kai ko ba ma raye sai ya yi sarkin garin gabas.
Yanzu kai ɗan Audu daga jin Sumayya tana da juna biyu, haka yanke tunaninka cewa ɗa namiji ne, kuma tunanin ya yi ƙololuwar tafiya kana tunanin har ya girma, har ɗan tunaninka ya naɗa shi ya zama sarkin gabas. Haba ɗan Audu, ka dai yi wani tunanin.
In sha maka Allahu.
To shi kenan. Ga maman Sumayyan can, ga Maimunan can, ka je ku yi shawara in ta yarda ta wuce sai ta bi ta, amma ni ba ni da abin da zan ce.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Abokina ina tausayin ka wallahi. Abokina wallahi an shanye ka. Idan ma baka sani ba, ko da ke ba dole ba ne ka sani, amma wallahi mataccen ta shanye ka. Allah ta shanye ka. Shikenan baka da wani motsi sai ka ce abin hatta. Haba.
Ɗan Audu, ina so ka sani, maman Sumayya fa ita ta yi ɗawainiya da ita. Ni fa tun Sumayya tana ciki, na tsallake na tafi uwa duniya na ƙyale ta. Ita ta yi ɗawainiyar renonta, ta sha ci da ita, ta sha da ita, ta sa yarinyar nan a makaranta, har ta zama abin da ta zama yau. Ɗan Audu, sannan ni na bayyana. Kuma kawai sai in zo a matsayina na uba in nuna ƙarfin iko, in nuna na fi mamanta iko, in riƙe mata ƙarfa-ƙarfa. Haba ɗan Audu. Kai dai banni in yi iko a wasu ɓangarori a kan Maimuna, amma a kan Sumayya to sai dai in ba Maimuna shawara, in ta yarda ta yi, in ba ta yarda ba in haƙura.
To ƙarya ne, ƙarya ne uba ba shi da iko. Idan uba ba shi da iko, idan Maimuna ta isa ta aurar da Sumayya mana ita kaɗai. Kai Rabi ba za ka fahimci abin nan ba. Tun ina gidan yari nake gaya maka sai ka dage, sai ka tsaya ka jajirce, ka tsaya daga baka. Kai ne uba, ka tsaya a matsayin uba.
Ai a matsayin uban nake tsaye, amma da shawarar Maimuna muke wannan magana ɗan Audu. Ɗan Audu, ni fa ka fara isa ta wallahi, wallahi ka fara isa ta.
Ya wani fi shatin lahi, wayyo Allah baya ba mai wuƙa nama. Ina ma ina ma. Ina ma a ce Sumayya ‘yata ce ni na haife ta. Wallahi ba ma kai ba a zancen ma ɗana yi sarautar garin gabas. Wallahi har ni ma ina iya sarki a garin gabas. Wayyo Allah na. La ilaha illallah. Ga saniya da nono tantsan tantsan a rigar makwabta, amma sai dai ka zuba idanu.
To, nan dai duk abin da ka ga dama kai za ka faɗi kanka ake ji, ni dai ka ji matsayata.
Ni gani nake a so bani da sa'a ko guda, zuciya tana bugu sanyin inuwa nake biɗa, zahiri ina shan wuya amma bakina ya kasa faɗa. Ku tausaya ku bar mu kar ku farraka mu ƴan uwa. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban ga alama ba. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban ga
Abba, lalle ka zo da babbar magana mai alkhairi mai sanya zuciya farin ciki. Kai, Allah sauke ta lafiya.
Amin mai martaba.
Daga yau ina umartan ku da mu fara addu'a Ubangiji Allah ya bata ɗa namiji daga yau ɗin nan.
To, mu ba a san jinsin mu kenan?
A'a, ni fa karki misquoting ɗina. Ba wai ina nufin ba na son jinsin mata ba ne. Ubangiji da ya bani ‘ya'yana mata ina masa godiya kuma ina alfahari da ‘ya'yana. Yawwa, after all ‘ya'ya ma ai kyauta ce daga Ubangiji, tunda a Alkur'ani ma an faɗa. Ubangiji ne yake ba da ‘ya'ya mata ko maza ga wanda ya ga dama. In ya ga dama kuma ya hana. To kin ga ni a wazan ce ban yi wa Allah godiya da ya bani ‘ya'ya mata ba.
Wannan haka ne, Allah ya taimaki sarki.
Abin da nake so, zan so ko da ɗan shi na farko aƙalla ya zama namiji, ko da sauran ma gaba ɗaya za su zama mata.
Duk mun fahimce ka mai martaba. Ko mu kanmu muna son mahaifi namiji.
Abin da nake tsoro, idan Abba 'ya'yan shi gaba ɗaya suka zama mata kamar yadda Allah ya tsara min, to kun gani mulkin sarautar gabas za ta yi nisa da gidanmu, saboda 'ya mace a musulunci ba ta gadon sarauta. Saboda haka muna ji muna gani wasu daga cikin dangi na nesa su ne za su zo su karɓi sarautar nan, ko kuma a bawa bare, saboda yanzu lokacin siyasa ne. Wani yana iya zuwa ya nema da dangantaka ta ƙarya kuma a ɗauka a bashi.
Allah ya sauwaƙa. Amma insha Allahu sarautar gabas a gidanmu za ta tabbata.
Ehe, amin. Kun gani ai. Shi ɗan gadon sarauta ko da yaushe haka yake, haka yake ji. Ina alfahari da ku ‘ya'yana, amma dai ku taya mu da addu'a duk lokacin da kuka yi sallah ko ma kowace irin ibada ce. Ku yawaita addu'a, ko kuna tsaye, ko kuna zaune, ko kuna tafe, Ubangiji Allah ya sa Sumayya ta haifi ɗa namiji. Abba, amma ya kuka yi da ita batun dawowa?
Taƙi mai martaba. Mahaifiyarta ta tsaya kai da fata akan ba za ta komo gidan nan ba.
Ban ga laifinsu ba. Ko da za ta dawo ba zai yiwu lokaci ɗaya ba.
Ba komai. Za mu bi abin a hankali kuma insha Allah za ta dawo.
Sannu Sumayya. Na sorry. Wallahi Galadima ya bani tausayi. Ga farin ciki, ga baƙin ciki. Duk na kalle shi sai ya bani tausayi.
Gaskiya ne. Baban Bintalo, ni a nawa gara Sumayya ta koma ɗakinta.
Je ciki ki kwanta ki huta ko? Talatuwa.
Na'am.
Na sani kina son Sumayya da arziki ne, abinda kike nunawa kenan. To amma ni kuma ina kallon lokacin da aka yi mata sharrin kisan kai. Ina kallon lokacin da na je na same ta a gidan kurkuku. Babu kowa daga ita sai jami'an tsaro.
Ya subhanallah.
Sannan ina jin ciwon lokacin da aka ce Abba Galadima ya sake ta.
Gaskiya ba daɗi.
Ko kaɗan Bintalo, babu daɗi. Kuma hujja ɗaya suka riƙa ita ce Sumayya na da juna biyu. Don haka ta koma ɗakin mijinta ta je ta haihu a can, ko kuma su ce suna tausayin Abba Galadima saboda ya ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta mata saki ko? To ni su ƙyale min ƴata, su bar min ƴata ta haihu, idan ta haihu su ɗauki ɗansu shikenan. Aure da ita da Abba Galadima insha Allahu sun rabu kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta. Muna kullum dai fatan mu Allah shi amsa addu'an mu akan abin da yafi zama alkhairi. Allah ya zaba mana abin da yafi zama alkhairi.
Karki ji komai ke matata, ki ce guda
Ki bi ta a hankali. Ina magungunan ga su kar a manta da su. Bintalo, Bi su da maganin.
Ki daina kuka ni ma ko innawa, ni da ke za a kai ni makwanci na.
Kin san Maimuna tana da kafiya, kuma wani lokacin tafi kowa gaskiya.
Ni ban ji daɗin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa ba.
Dar hankalinta ya kwanta, za mu yi magana.
Wanda nake so zaɓin raina.
Ai tun kafin ka kira ni, Allah ya baka nasara, na ji labari.
Wace ce ta gaya miki ko shi da kansa ne?
A'a, Jamila ce ta buga min waya a jiya take bani labari.
Kin biya Khadija?
Na'am.
Ya kika ji labarin?
Alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai.
Wace addu'a kika yi?
Allah ya sauke ta lafiya.
Sannan wani fata kika yi?
Na yi fatar Allah ya ba mu ɗa namiji.
Madalla Khadija. Tabbas kina ƙoƙarin kare kujerar sarautar gabas.
Allah ya taimake ka. Ai dole ne wannan fatan. Mu roƙa, mu jira, mu ga abin da Allah zai yi.
Kin san me yasa na kira ki?
Bayan wannan labarin, ban san wani abu Allah ya taimake.
Ina so ki fara zuwa dukan Sumayya.
To, Allah ya taimake ka, amma dai abin da kamar wuya.
Ki je da maganganu masu daɗi. Ki je da alƙawura. Ki gaya musu za a bar Sumayya ta zauna duk inda take so ta zauna. Sannan ta gaya miki duk waɗanda take so su ziyarce ta. Waɗanda ba ta so su ziyarce ta ba za a bar su. Sannan za a ba ta tsaro sosai. Idan ma suna so, to duk su dawo gabas su zauna.
To Allah ya baka nasara. Zan je. Aikinka ai duk wuyar shi ba za a ƙi yi ba.
Khadija.
Allah ya baka nasara.
Zai zo da sauƙi ma insha Allah. Ke dai ki je ki jarraba.
Insha Allah.
Insha Allah za mu bi da addu'a. Wallahi ji nake kaman in tana can wani abu zai iya samun cikin.
Babu abin da zai faru. Insha Allah.
Sumayya na da ciki. Amma wannan yarinya akwai matsiyaciya.
Umma, Sumayya Uncle Abba ne za ta haihu?
Ke dalla ki rufe mutane baki. Ba fa ce aka za ta haihu ba, tana da ciki aka ce.
Allah ya sauke ta lafiya.
Sha sha sha. Rufe min baki wacce bata san ciwon kanta ba. Khadija, tashi ki fita ki bar falon nan.
Umma, na ga ai abu farin ciki ne fa.
Ki tashi ki fita nace, kuma idan ma kika yi wasa to ɗaukar ki zan yi in mai da ke can gidan takwarar taki, ki je can ku ƙarata. Tashi ki fita nace. Jarma,
Ma.
kai ma tashi ka fita a falon nan, ka san inda dare ya maka.
Ni kuma? To ne?
Ba na son ganin kowa a kusa da ni. Ka tashi ka fita ka san inda dare ya maka. Ba za ka fita ba?
Allah ba ki.
Sumayya na da ciki. To ko ni kaɗai ma na isa in yi wannan yaƙin. Mace za ta haifa. Kai, ko ma namiji ta haifa. Wallahi ba zai taɓa yin mulki a ƙasar nan ba, sai dai in na mutu.
Allah jiya da na kwanta sannan ne mafarkin Sumayya ta dawo. Cikin na ya yi ƙato ga ta a kusa da ni.
Har ga yin kwantar da hankalinka, insha Allah za ta dawo. Amma sai dai wataƙila dawowar ta dawo da wahala.
Insha Allah ma za ta dawo, insha Allah.
Allah ya sa.
Amma ranka ya ai ko yanzu kake so ka dawo da ita, za ka iya dawo da ita.
Ta yaya Mustapha? Ba na faɗa muku yadda muka yi.
Da saki da aure ai hannun miji yake.
Gaskiya ne.
Kuma kaga idda ta ba ta ƙare ba sai ta haihu. To ko yanzu kaga dama za ka iya kira ka ce ka dawo da ita, matsawar magana ba ta je kotu ba. Ta dawo matarka har abada.
Ba zan yi haka ba Mustapha. Bai kamata na tilasta ta ba. Da yardarta nake so na dawo da ita.
Gaskiya ne.
Kuma hakan da kai yafi. Duk da cewa komai halak ne, amma ina ganin idan aka dawo da ita ba a san ranta ba, hakan zai iya kawo matsaloli da yawa.
To wannan kuma?
Mu dai ba hankali. Insha Allah alkhairi ta samu. Mu dai kawai mu addu'a Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya.
Amin, amin.
Amin Bilal. Hankali ka kamata kenan.
Za ka raka ni gidan Malam Rabi'u in je in musu murna.
Okay.
In taya su murna kuma in ga Sumayya, in ga halin da take ciki.
To,
Tashi ka je ka ce wa Fatima za mu fita.
Abba, dama akwai wata magana da nake so za mu ɗan yi, amma kada ka ce na tsayar da kai.
A'a, babu damuwa, ka faɗa mana.
To, zo.
To. Bismillahirrahmanirrahim.
Abba, ka yi haƙuri, kada ka ce na zaunar da kai.
Faɗi mana, babu komai.
Dama ka buƙaci mu fito da macen da zan aura.
To, ka same ta ne ko yaya?
Ba wai na same ta ba ne, kawai dai Abba, har yanzu zuciyarta ta kasa amincewa da duk wadda za ta zo saboda babu wadda ta kwanta mu a rai har yanzu.
Ma'ana dai ka bar min zaɓi ni a hannuna ke.
A wai dama ba haka ba ne Abba, kawai dai akwai abu da yake ta yawo a raina, ban san yadda za ka ɗauki maganar ba.
Faɗi mana, babu komai.
Abba, na fara ji a raina cewa idan Sumayya ta gama iddarta ina so ka bani dama in aure ta, saboda wallahi Abba, har yanzu ni Sumayya ta kasa fita daga cikin zuciyata, na kasa cire ta a cikin raina.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawun halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin.
Kin san koko? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matar ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da bata kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai broda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba? A ce ya haɗu da wannan ibtila'i sai ka ce amarya mai fara kafa?
Ba na jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba jikina.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na tusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa. Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje ko ni fitan ba miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na bukatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo din.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki, na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba.
Na yadda ina ce da kai da haram kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da zaki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yose me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take kusa ki zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dabi. Na sake ki.
Humaira zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 16 ga watan Oktoba da ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da ƙarfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV.
Idan har kika duba wannan fayil ɗin, za ki fahimci dalilin da yasa na ce miki Surayya ta ƙirƙiri makiya tsofaffi a rayuwarta.
Gaba ɗaya ba a gansu ba, kuma har da hard drive ɗinta.
Da su ta fita, sai da muka yi waya da ita ba.
Kun yi waya da ita?
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu ina zargin Salim bai daina shaye-shaye ba.
Saboda me?
Ba shi da aikin yi a cikin gidan nan sai bacci.
Dakata.
Na zo ne na kashe ki. Ki kashe ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don't shoot me, please.
Dalilin da yasa kika kashe Surayya.
Ya za a yi da kashe wacce take taimako na a rayuwa?
Mun yi bincike mai zurfi a kanki.
Ni ba terrorist ba, ni ba kidnapper ba, ni ba jami'in hukumar 'yan sanda ko soja. Ni haɗa ni da bindiga.
Hasashen ki zai iya tabbata gaskiya, saboda zuwa yanzu ba mu da tabbaci, ba mu da masaniya namiji ne ko mace ne.
Na gaya miki ki bar mun komai a hannuna, ni na san me zan yi.
Lafiya, me ya same ki?
Kai ne wanda kai ƙoƙarin ba da cin hanci. An nuna min bidiyon ka.
Ka ƙara ganin ta ne?
To wallahi zaki gani.
In ga alkhairi.
A fita a bani waje.
Ana nuna mata arziki kullum tana wa mutane shirme.
Wace irin rayuwa ce irin wannan? A ce ke baki da lokaci na kullum.
Wallahi duk yadda kai da jaki sai ya ci kara.
Abin nan fa akwai almara.
A yanayin aikin mu dama kullum ina sanar da ku cewa ku tsammaci abin da ba ku taɓa tsammani ba.
Ƙudiri. Wannan shiri zai fara zuwar muku ne daga ranar Alhamis 18 ga watan Septemba shekarar 2025 da muke ciki da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku.